Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa na cikin wannan group mai albarka. Yau insha Allahu za mu tashi, za mu yi karatu akan buƙata. Neman buƙata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar kana da wata buƙata a wajen Allah, to kun san kowane abu yana da ƙa'ida. Misali, kai ne kana buƙatar kuɗi, sai ka je ka ɗau addu'ar da ake yi domin neman kariya. Kaga duk da yake Allah Gafurur Rahim ne, amma abin dai bai dace ba. Za ka iya samun duk dai abin da kai dai Allah mai iya karɓa ne, amma dai a bi ƙa'ida. To insha Allahu karatun da za mu yi yanzu kenan. To zan fara da sunan Allah insha Allah. To kamar misali a ce kana neman arziki ne a gurin Allah. Kana son arziki, kana son Allah ya wadata ka. To za ka yi amfani da wuridin sunan Allah mai suna Ya Razzaƙu. Za ka ɗau sunan Allah mai suna Ya Razzaƙu, ko kuma ka ɗau Ya Ganiyu, ko kuma ka ɗau Ya Muguni, ko dai ka sa zawaidi a nan duk ɗaya ne. Ya Muguni, ko kuma ka ɗau Ya Wasi'u, ko kuma ka ɗau Ya Mu'uɗi. To dukansu wannan ana amfani da su wajen neman wadata a gurin Allah, neman arziki.